Mai sauraro, assalamu alaikum. Walƙiya kashi na huɗu. Babban bala'i yana shirin tunkaro mu, Hajiya. Ko kin san Fatima tana hannu? Sannan ta tabbatarwa da hukuma cewa ita ce ta yi kisan kai. Dafa ƙirji Hajiya ta yi, haɗe da kiɗimewa, ta ce, tabbas dole in bar garin nan, domin kuwa ka san yadda aka yi Fatima ta bar gidan nan. Yanzu ana shiga kotu za a buƙaci Fatima ta faɗi ko ita wace ce, cewa za ta ita 'yar gidan marayu ce. Kaga kuwa dole a nemo mu masu kula da gidan marayu. Tagumi Haruna yayi ya shiga girgiza kai, lallai muna cikin bala'i. Amma shawarar da zan baki ita ce kada mu gudu, Hajiya. Zumbur Hajiya ta yi ta miƙe tana kaɗa kai cike da masifa ta ce, me kake nufi Haruna? Kada mu gudu, mu tsaya a kashe mu, mu tsaya Fatima ta tona mana asiri, ta faɗa wa duniya abin da ake aikatawa a gidan marayu. Hukuncin da za a yanke mata mu za a yanke ma kenan. To kaga idan zaka je ka bar jira na. Girgiza kai Haruna yayi tare da ƙasa da murya ya ce, Hajiya, kwantar da hankalinki ki ji. Ina so ki yi tunani, ki yi aiki da hankali. Idan muka gudu aka tsare Fatima ta faɗi gaskiya, to tabbas komai daren daɗewa sai an kamo mu. Hoton mu za a yi yawo da shi a faɗin jihar nan domin kamar mun yi faɗa da gwamnati ne. Sannan kada ki manta yaron da ta kashe jinin sarauta ne. Za a ɗauki mummunan mataki a kanmu. Abu ɗaya ne, Fatima ta tona asiri mu ce ba mu santa ba, ba mu taɓa ganin ta ba. Duk ma'aikatan gidan nan za mu bi mu rufe musu baki. Abu ɗaya ne, idan Fatima ta tona asiri mu ce ba mu santa ba, ba mu taɓa ganin ta ba. Duk ma'aikatan gidan nan za mu bi mu rufe musu baki. Sannan kin san ko sauran yara ba kowa ya san Fatima ba saboda ba ta shiga harkar jama'a. Sannan abu na gaba, ƙawarta za mu ɓoye Bilkisu, shikenan mun rufa kan mu asiri. Tunda Haruna ya fara bayani, hankalin Hajiya ya fara kwanciya. Tabbas ya kawo shawara, hakan za a yi. Neman waje ta yi ta zauna ta ce, tabbas maganar da kai akan hanya take. Idan ba haka ba wallahi za a yi walƙiya, asirin mu ya tonu, asirin kowa ma zai fallasa. Hakan za a yi. Nan suka ci gaba da kulle-kullen su a inda suke zama can bayan kicin. Bilkisu, ya kamata ki daina tada hankalinki akan batun Fatima, domin Fatima ta tafi da wuya mu ganta. Dan Hajiya ta ce tunda aka fita da su zana jarabawar JAMB da aka gama ba a san inda ta yi ba. Sun yi nema har sun gaji. Fuskar ta jike da hawaye ta sa tsimman zaninta ta share hawayenta, ta maida duban ta gare ta ta ce, Maryam kenan a cewar su Hajiya ba, amma su sun san inda take. Ko menene ya samu Fatima su ne sanadi. Allah ya saka mata. Sannan Allah ya kawo ƙarshen wannan masifar da ke faruwa. Allah ya kawo sanadin da za a yi walƙiya, halin kowa ya bayyana, asirin kowa ya tonu. Allah ya mana sakayya, saboda mu ma ba a san ranmu ƙaddaran mu ta faɗo a zama marayu ba. Kuka sosai Bilkisu take yi, tana jin raɗaɗin rashin aminiyarta ‘yar uwarta Fatima. Ba tare da Maryam ta fahimci komai ba, a kalaman Bilkisu ta ci gaba da lallashinta da ban haƙuri akan ta cire Fatima a zuciyarta ta yi mata addu'a. Zaune yake bayan sallar Isha a babban falon gidan Barista Abdul. Baka jin karar komai sai karar fanka, sai kuma bayani da Barima yake korowa barista da matarsa har ya gama. Tabbas sun jinjuna wa al'amarin, kuma jikinsu duk yayi sanyi da jin labarin abin da ya faru akan yar gidan marayu ne. Barista Hauwa ce ta lula duniyar tunani. Tabbas wannan al'amari akwai rikitarwa. Tana jin ƙarfin gwiwa akan wannan shari'a ko da yarinyar ta aikata. Sannan wannan shari'ar tamkar jihadi ce. Fatanta Allah ya ba su sa'a. Barista Abdul ne yayi ajiyar zuciya ya ce, ka kwantar da hankalinka barista, ni da madam insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen shari'ar nan. Za mu tsaya bakin rai bakin fama wajen yin wannan jihadin. Babu wata alfarma da za ka nema a wajenmu wanda baka same ta ba barista. Gyara zama barista Hauwa ta yi, matar Abdul ta ce, barista ka yi addu'a kawai, amma insha Allah ko da Fatima ita ta yi kisan nan za mu samu hanyar da za ta kuɓuta da yardar Allah. Insha Allah gobe ni da Oga za mu je kotu mu kai takardunmu mu shigar da sunayenmu a matsayin waɗanda za su tsaya wa Fatima a shari'a. Jinjina kai Yarima yayi cike da jin daɗi ya ce, Allah ya saka muku da alheri ya ba mu sa'a. Amin suka haɗa baki dukansu. Sannan barista Abdul ya kalli matarsa ya ce, gobe idan mun bar kotu za mu je station ɗin. Ke ce za ki zanta da Fatima cikin hikima da wayo. Ina so ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki da fasahar da Allah ya baki wajen yin tambayoyi da ita. Jinjina kai Hauwa ta yi ta ce, insha Allahu ba za a samu matsala ba. Allah amin suka haɗa baki suka ci gaba da tattaunawa. Washe gari barista Abdul da madan ɗinsa suka je kotun aka kai takarda. Yarima ya yi musu text message ya sanar da su shi ma yana wajen. Ai kuwa ba su ɓata lokaci ba suka je suka gabatarwa da kotu abin da ya kawo su. Nan aka shiga kallon kallo, kowa a wajen kallon su yake yi a matsayin su na masu tsayawa wadda ake tuhuma da laifi. Nan aka rattaba sunayensu tare da sanar musu cewa gobe za a gudanar da shari'ar da ƙarfe 10. Yarima tamkar bai san su ba, haka yayi acting, sannan ya miƙa barista hannu suka gaisa, suka wuce. Shi ma Yarima barin wajen yayi. A babban falon sarki ya tarar da iyayen nasa duka, ya tsuguna har ƙasa ya kwashi gaisuwa. Sannan ya gabatarwa da mai martaba da iyayen nasa yadda aka yi. Mama babba Allah Allah take yi ta yi magana, jikinta har rawa yake wajen tambayar Kabir, yaya an samu masu tsayawa almurar yarinyar can kuwa? Ba tare da wata shakka ba Yarima ya ce, eh, an samu mama, mata da miji ne ma su biyu za su tsaya mata. Jikinta na tsima ta ce, what? Kana nufin yanzu da lauyoyi biyu zaka fafata a kotu? Jinjina kai Yarima yayi, sa'annan mai martaba ya ce, ai yaron naki gwarzo ne a wannan fannin. Ki kwantar da hankalinki, ba za a samu matsala ba. Jinjina kai Yarima yayi ya ce, insha Allahu ranka ya daɗe. Ita dai maman babba bata ce komai ba, sai rudani da ta shiga yadda za a yi a tsayawa mai laifi bayan an tabbatar mata da iyayen yarinyar basu bayyana ba. Ko da aka fito da Fatima dan ta gana da barista Hauwa, ta yi mamakin ganin kyakkyawar yarinyar mace faratas da ba za ta wuce shekaru 26 ba a duniya. Fatima ta sha jinin jikinta, cike da fargaba take, sai dai ganin matar na yi mata dan murmushi yasa ta dan samu relief, duk da ba wai ta kwantar da hankalinta bane. Tsayawa ta kikam akanta tana kare mata kallo. Murmushi barista Hauwa ta yi ta nuna mata gefenta ta ce, zauna mana Fatima. Samun kanta ta yi ta kasa yi mata musu, ta zauna a darare. Sunana barista Hauwa Ma'azu Amir, ni ce lauya da zan tsaya miki a shari'a, ni da mijina barista Abdul, amma shi yana waje. Shi ya turo ni wajenki don in zanta da ki akan abin da aka yi miki kazafi da shi ake zargin ki, wato kisan kai. Shin menene gaskiyar lamarin? Already Hauwa ta saita recorder ɗinta wadda za ta gabatarwa da barista Yari mai saurara. Girgiza kai Fatima ta yi cikin sanyin murya ta ce, na kashe shi, ba kasafi bane ba kuma zargi bane. Gyara zama barista ta yi ta ce, haba kanwata Fatima, ba na so ki rinka kirkiro wa kanki laifi, kina ɗora wa kanki. Ko da ke ce kika yi kisan nan bai kamata ki riƙa ansawa haka cike da ƙwarin gwiwa ba. Shin kina so a kashe ki ne? Hukuncin kisa fa ne. Juyar da kai Fatima ta yi, nan da nan hawaye ya shiga zarya a idanuwanta ta ce, da ma kun fitar da hannuwanku a kashe ni a matsayina na mai laifi, sannan ko da an kashe ni ba ni da wani amfani a wannan duniyar. Dama ni ba kowa bace face marainiyar da aka tsince ni a bakin kwata, wadda ba ta da wani gata a wannan duniyar. Kalamanta sun taɓa zuciyar barista. Fatima, ki daure ki faɗa min yadda aka yi kika yi kisan nan da dalilin da yasa kika yi kisan. Ni na yi miki alƙawarin kuɓutar da ke, sannan ni da mijina mu za mu zame miki gata a wannan duniyar. Girgiza kai Fatima ta yi ta ce, na gode da karamci da ƙauna. Na san duk ƙaunar da kuke yi min bata kai ta mutum ɗaya da yake min ba a wannan duniyar. Shi ma haƙuri zai yi ya bari a kashe ni. Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Ki shiru Fatima, ki daure ki sanar da ni dalilin da yasa kika yi kisan. Idan wani ne yasa kike yi kisan, ki sanar min. Babu wanda ya sa ni, ni ce kawai na yi kisan dan kaina. Ba ni da sauran amsan da zan baki. Duk yadda barista Hauwa ta yi akan Fatima ta sanar mata da yadda abin ya faru ta ki. Ta yi iya kokarinta amma abin ya ci tura. Sai kuka kawai Fatima take rerawa. Haka nan lokacin da aka basu yayi, barista tana ji tana gani haka aka tasa ƙeyar Fatima aka wuce da ita. Jiki a sanyaye ta fito ta samu mijinta a mota. Ya ja motar, a hanya take sanar da shi yadda suka yi da Fatima. Waya yasa ya kira Yarima ya sanar da shi yadda barista suka yi da Fatima. Hankalinsa a tashe ce gashi nan zuwa. Yarima wanda ke zaune a ɗakinsa bayan ya dawo kotu yana tunanin yadda shari'a za ta kasance. Ya miƙe a fusace don jin bayanin da barista ya yi mishi na Fatima ta ƙi basu bayani. Yana fitowa gidansu yayi cikin tsananin tashin hankali ya isa gidan. A falo ya tarar da su da alama basu daɗe da shigowa gidan ba. Suna zaune, barista Hauwa tana ta rubuce-rubuce a takarda. Bayan sun gaisa ne barista ta gabatar mishi da rikodin ɗin muryar Fatima na tattaunawar da suka yi. Dafe kansa kawai yayi bayan ya gama sauraron komi. Nan da nan hankalinsa ya ƙololuwar tashi ga wani haushin Fatima da ya ziyarci zuciyarsa a karo na farko. Ɗago rurannin idanuwansa yayi ya sauke su akan barista Abdul. Da ƙyar yake motsa labbansa ya ce, barista, me yarinyar nan take nufi ne? Ta zaɓi a kashe ta ne ni in shiga uku ko me take nufi? Dan murmushi barista Abdul yayi ya ce, ka dai ji abin da take faɗa. Sannan barista ta tabbatar min da yadda take maganar cike da confidence akan ita ce ta yi kisan, shi zai baka mamaki. A fusace Yarima ya ce, to idan ma ita ce ta yi kisan, me yasa ba za ta faɗa mana dalilinta na yin kisan ba? Ko kuwa ana kisa babu dalili ne? Idan wani ne yasa ta yi kisan, ta faɗa mana. Ta tsaya tana wahalar da mu. Fatima na neman in rasa farin ciki na a karo na biyu. Fatima na neman ta sa zuciyata ta buga in mutu, in bar ta cikin kunci da masifar da take ciki. Fatima ta ki tausayawa kanta, ta ki tausaya min. Ni ma zuwa yanzu Yarima ya kai ƙarshe cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Hannu ya sa ya dafe kansa, zuciyarsa na harbawa tamkar za ta faso kirjinsa ta fito. Masu sauraro, sai mu tara a gaba mu ji yadda za ta kasance a shari'ar Fatima. Maman Mahmud nake ci muku sallama, sai an jima.